Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Shigar sauri kashi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Kwana 20 da mutuwan Ibrahim ta fara lebo cikin dare. Daga ita sai Khalid. Khalid ya ruɗe ya rasa inda zai saka kanshi. Brain ɗin shi yana hango mishi ita ma za ta bi abbansa. Ita kuwa tana bakin ƙoƙarinta wurin ganin ta haihu. Yana ta mata sannu ya fita ya ɗauko ki, duk da bai ƙware a mota ba, a haka nan zai ɗauke ta su tafi. Yana dawowa ya yi daidai da faɗuwan jariri yana ta tsantsana kuka. Khalid ya yi saurin nufar kayan haihuwa, ya ɗauko su ya kawo mahaifiyarsa yana mata sannu. Ta ɗauki yaron ta yanke masa cibi, ta miƙa mishi. Ya ɗauke shi ya fita. Tana tsugunne har uwa ta faɗo. Tana zaune tana mai da numfashi tana hawaye ganin Allah ya ƙara bata wani ɗa namijin. Gashi ba fa yau ba, kunnuwan shi baƙaƙe da alamu zai yi baƙi sosai. Ta matsa lips ɗinta, ta tashi ta goge jinin jikinta, ta fito domin ɗaura ruwan zafi. Tana fita ta samu Khalid ya goye ƙanin shi har ya ɗaura ruwan, kasancewar tukunya karama ce har ya fara tafasa. Ta tsaya tana kallon shi, ya juyo ya ce, "Sannu mama." Ta yi ƙaramin murmushi ta ce, "Kai ma sannan ka." Ya yi shiru. Ta ce, "Ba ni ruwan da mishi wanka, idan waɗannan sun tafasa sai ni kuma na yi kafin ya huce." Ya ce, "To mama." Ta amshi ruwan ta fita, ya zuba wasu ya bi ta a baya da yaron. Ya matsa da duk kayan buƙata sannan ya fara gyara wurin haihuwan. Ta kalle shi za ta yi mishi magana sai kuma ta fasa ta yi shiru. Kafin ta farga har ya gama gyaran wurin. Sannan kuma ya kunna tsintsiyar kamshi. Ya dawo ya zauna ya zuba wa yaron idanu yana jin mugun san shi. Yana ganin sa yana ganin ya samu ɗan uwa kuma aboki. Ta kalle shi ta yi murmushi ta ce, "Sannu Khalid, da kai aka yi lebun nan." Ya yi shiru yana ta murmushi. Ta fidda jaririn a ruwa ta ce, "Ka sako wasu, akwai dauɗa a jikin shi sosai." Ya ɗauki roban ya fita, ya dawo da wasu ya zauna, yana ta kallon ta har ta gama mishi wankan, ta fara sa masa tufafi. Ya tashi ya kai mata ruwan wankan toilet, yana dawowa ya amshi jaririn, ita kuma ta nufi toilet domin ta yi wanka. Khalid ya zuba wa yaron idanu, idanun shi tar yana kallon shi, yana ganin matuƙar kamar da suke yi da abbansa. Ya sakar masa murmushi, ya ɗauko ruwan Zamzam, ya dinga masa addu'a a ciki, sannan ya fara basa, ya masa huɗuba. Yana gamawa ya fita da shi zuwa ɗakin shi yana rungume da shi. Ta daɗe a toilet ɗin sannan ta fito, ta shigo cikin ɗakin babu kowa a ciki. Ta shirya kanta, ta kwanta a saman gadonta tana jin bacci. Ta ɗan jima kwance, Khalid ya fara nokin ƙofar ɗakin. A hankali ta ce, "Khalid, ka shigo." Ya buɗe ƙofar, ya shigo yana mata murmushi. Ta tashi zaune tana kallon shi da murmushi ta ce, "Na zata kun yi bacci." Yana cikin tsananin farin ciki ya ce, "A'a, na kawo shi ne." Ta ce, "Kawo shi." Ta karɓe shi, ta kalli jaririn, ta kalle shi ta ce, "Ka mishi huɗu ba ne ko murna bata bari ba?" Ya yi murmushi a fiskansa sannan ya ce, "Na mishi." Ta yi murmushin jin daɗi ta ce, "Ina fatan ka zaɓar masa suna." Ya daga kai yana mata murmushi cikin annashuwa ya ce, "Walid." Ta zuba mai idanu tana mishi kallon ƙauna da farin ciki. Khalid ya sunkuyar da kansa yana jin farin ciki a cikin zuciyarsa, yana jin ina ma ina ma mahaifinsa yana raye, da farin cikin da zai yi ya fi wannan. Sosai take son Khalid, duk lokacin da ta kalle shi tana jin daɗin samunsa a matsayin ɗanta, tana murmushi ta ce, "Allah ya raya mana Walid, ya sa ya zamo jarumi, sadauki tamkar yayan shi." Khalid ya yi murmushin jin daɗi ya ce, "Allah ya baki lafiya mama, sai da safe." Ya juya ya fita ya ja musu ƙofar. Tana kallon ƙofar ta maido da hankalinta wurin Walid wanda yake hannunta yana bacci. Wasu hawaye ne suka fara sintiri akan kuncinta. Ta rasa gane na farin ciki ne ko na tausayinsa. A hankali ta fito da nono yana cikin bacci ta saka masa, ya farka ya kama yana sha. Hakan ya tuno mata lokacin da Walid shi ma lokacin take cikin damuwar rashin lafiyansa, yanzu kuwa tana cikin tausayinsu ne da kuma kewan mahaifinsu. Bayan ya sha nonon, ta mayar ta kwantar da shi, ta kwanta a gefen shi tana kallon shi. Cikin zuciyarta kuwa addu'a take mishi Allah ya raya shi, ya shirya shi shirin addinin Islama. Ana asuban farko, Khalid ya fito ya fara haɗa ruwan wanka da breakfast. Lokaci ɗaya har aka yi sallan asuba sannan ya tafi masallaci. Bayan ya fita ne ta farka daga baccin da ya ɗauke ta, ta nufi kicin domin ta haɗa wa kanta ruwan wanka. Amma sai samu ta yi bokitin a rufe cike da ruwa. Ga wani a sama da Lipton a cikinsa, babu shakka ruwan shayi ne. Wani murmushi ne ya suɓuce mata, tana jin son ɗanta na ƙaruwa a ranta. A hankali ta ce, "Allah ka mishi albarka, Allah ka bashi dukkanin alkhairin rayuwa." Tana ƙara yaba wa ɗanta ta ɗauki ruwan ta nufi toilet domin ta yi wanka. Khalid na dawowa ya ji kukan yaro, ya ga mai gidan gaba ɗaya. Shiga ɗakin yayi ya ɗauke shi, lokaci ɗaya Walid ya shiru ya fito da shi ina rungume da shi. Tana saurin ta fito a wanka, ta ji shigowan Khalid. Ta ƙarasa wankan ta fito ta sa kaya, sannan ta kwala mishi kira. Ya shigo yana fara'a ya ce, "Mama, ina kwana, ya jikin?"
Tana murmushi ta ce, "Na ji sauƙi, ya naka?" Yayi murmushi yayi shiru, ta yi dariya ta ce, "To sannu, Allah ya maka albarka, Allah ya baka wanda za su kula da kai fin haka." Ya faɗi amin a cikin ransa, ya tashi ya fita ya koma kicin domin haɗa breakfast. Ita ko ta fara yi wa Walid wanka. Bayan ya haɗa breakfast ɗin ne, ya yi saurin yin shara sannan ya yi goge-goge da wanke-wanke. Sannan ya koma ɗakin, ya yi knocking. Ta ba shi izinin shigowa ya shiga ya ce, "Mama, zan je na faɗa wa baban Faruk da gidan kawu." Ta ce, "Sai ka dawo, amma ka yi kalaci?" Ya ce, "Eh, na yi." Ta ce, "To, sai ka dawo, in ka dawo har maƙwabtanmu ka je ka faɗa musu." Ya ce, "To," ya juya ya fita. Gidan baban Faruk ya fara zuwa domin yana yaba ƙoƙarin shi a kansu. Suka gaisa da maman Faruk ya faɗa mata haihuwar. Tana murna ta ce ta faɗa baban Faruk, shi ma yana ta addu'a Allah ya raya. Khalid ya tashi ya fita ya bar gidan ya je gidajen sauran 'yan uwan ya faffaɗa musu da makwabta kamar yana ta ce sannan ya koma gida. Da shigarsa ya fara jin surutun mutane, ya rasa ina suka ji labarin haihuwar. Yana shiga ɗaki sai ganin ɗalibanta yayi a gidan. Ya tsaya ya gaida su sannan ya fita zuwa ɗakin shi ya kwanta domin wani irin bacci yake damunsa a idanunsa. Maman Faruk ma na gama abin da take yi ta taho gidan tana murna aka ci gaba da hidima. Kullum Khalid shi ke haɗa musu ruwan wanka, shine aikin gida kafin mutane su zo. Kafin ranar suna, baban Faruk ya kawo ragunan suna. Sannan ya haɗa da kayan sawa, nata da na Walid, da kuɗaɗe a sama, ta amsa tana masa godiya. Ranar suna aka sa wa yaro suna Walid, kamar yadda Khalid ya sa masa. ‘Yan ƙauye da ‘yan uwan Ibrahim wasu sun zo aka sha shagalin suna, aka tashi. Khalid ya ƙara azamar kula da su, in dai ba nono ake ba wa Walid ba, ko da yaushe yana tare da shi yana hannunsa yana masa wasa. Idan ana masa wanka kuwa yana zaune yana kallonta. Zaunawa yake yana kallonta, ashe koya yake yi don yana ganin hakan ma aiki ne gare ta. Wata rana ta shiga wanka, ya haɗa ruwan wankan Walid, ya kawo duk kayan buƙata, sannan ya fara yi masa wanka. Walid ya ji sabon wanka na ‘yan koyo, aiko ya dage ya tsantsala kuka, wanda ya sanya Munirar ta kasa haƙura ta fito daga cikin toilet ɗin da saurinta. Ɗaurin ƙirji ne a jikinta, ga ruwa kuma duk a jikinta ta ko'ina. Tana fitowa ta gan shi yana mishi wanka. Ta zaro ido ta riƙe gemu, tana tsaye, tana kallon sa tana dariya. Khalid ya ɗago da kanshi ya kalle ta sannan ya ce, "Wanka nake masa." Tana murmushi ta ce, "Wannan fa aikin manya ne Khalid." Ya ce, "Na iya mama, kuma idan ina yi zan ƙware." Tana murmushi ta koma toilet ɗin. Walid na ta kuka, wanda wannan kukan Khalid yake jin yana dokar masa zuciya. Har ya gama masa wankan sannan ya samu ya shiru, sannan ya shafa masa mai, ya sa masa tufafi. Haka suka ci gaba da rayuwa lokaci zuwa lokaci baban Faruk yana zuwa ya yi sallama da Khalid ya tambaye shi lafiyarsu ya kuma kawo musu abubuwa. A hankali kwanaki suka yi ta tafiya. Tafiyar Khalid zuwa London kuma yana ƙara matsowa. Tun sauran sati tafiyansa ya fara ramewa. Sai ya rungumi Walid ya yi ta kallon shi yana tausaya masa. Wa zai kira baba? Wa zai kira ɗan uwa? Duk babu sai mahaifiyar shi kaɗai. Ji yake kamar ya fasa tafiyar amma ba za ta fasu ba saboda yana son ya zama wani abu a rayuwa don jin daɗin mahaifiyar shi da kuma ƙaninsa. Saura kwana 2 tafiyansa ya je sallar la'asar ya dawo, ya samu Munira na hawaye, tana jin motsinsa ta fara goge su da sauri. Ya zo ya zauna kusa da ita cikin sanyin murya ya ce, "Mama, ki yi haƙuri kamar gobe ne za ki ga na dawo, na kuma gama karatun nan insha Allahu." Idanunta jawur ta ce, "Kai ne duk wani farin ciki na Khalid, tafiyarka na kwana ɗaya ba zan so shi ba." Idanun Khalid cike da hawaye ya ce, "Mama, ga Walid kusa da ke, zai dinga ɗebe miki kewa." Ta yi murmushi mai ciwo ta jinjina kai domin ba ta jin Walid a ranta kamar shi. Yana gama rarrashinta ya tashi ya tafi ɗakinsa. Yana zama shi ma ya fara nashi kukan domin dama dauriya ne kawai yake yi. Ranar da zai tafi, Munira ta rungume shi tana kuka shi ma yana yi. Sai da ya ga lokaci zai kure sannan ya ɗauki jakansa ya fita. Suka nufi airport shi da baban Faruk. Tana ta ɗaga masa hannu ta koma cikin gida ta zauna, tana matuƙar kewan Khalid ɗinta. Bayan tafiyar shi ta ci gaba da rayuwa ita kaɗai, daga ita sai Walid a gidan, gashi gidan babu daɗi ko kaɗan. Tun mutuwar Ibrahim, baban Faruk yana bakin ƙoƙarinsa wajen kula da su. Yawanci idan ya zo gidan yana samun Khalid sai ya bashi saƙon. Yanzu gidan ba kowane namiji a ciki, tana cikin buƙata da kuma kulawa da taimako sosai fiye da da. Shi yasa duk bayan kwana 2 bayan sallar Isha idan zai wuce gida sai ya biyo musu. Sai ya siya musu abin motsa baki ya shigo ya yi sallama. Ta fito da hijabi ta amsa kuma ya tambaye ta ko suna buƙatan wani abun. Idan akwai ta faɗa mai, idan babu kuma shikenan. Iyakar shi cikin gate baya wuce nan. Wani lokacin yakan zo ya tafi amma bata ko kula wani irin kaya ne a jikinsa. Sosai take jin daɗin kulawan da yake yi da su domin ya fi duk ‘yan uwan Ibrahim da yanzu kwata-kwata ba sa ma zuwa inda take. Sai ta kwashi tsawon lokaci bata ga ko mutum ɗaya ba daga cikinsu. Su kuwa mutane akwai su da sa ido da zargi da shiga abin da babu ruwansu. Wannan shige da fice da baban Faruk yake yi sai ya zama surutu. Wasu na ganin yana zuwa ne ya biya buƙatar shi ya yi tafiyar shi duk da rashin daɗewar da yake yi. Amma hakan bai hana su zargin wani abu ba.
Munira bata san komai ba, tana cikin gida abinta, amma labari yana ta yawo. Bayan watanni, ana wani suna da maraice Maman Faruk ta shirya ta je. Tana zuwa ta haɗu da wata ƙawarta kuma ‘'yar uwarta kuma maƙociya ce ga Munira. Bayan sun gaisa suna ta labari, Maman Faruk ta ce, "Kwana biyu kin daina kawo min ziyara, me yasa? Ko baki so ku haɗu da baban yara ne?" Matar ta yi banzan dariya da tuni take so ta faɗa mata wannan gulmar. Ta ce, "Wani baban Faruk kuma da kusan kullum yana unguwarmu, ai ina ganin sa." Maman Faruk ta ƙura mata idanu, zuciyanta na wasu wasi, ta ce, "Ban gane ba." Matan ta gyara zama ta ce, "Ai tuntuni nake so mu yi maganan da ke, sai dai na yi shiru. Kuma sai ban je miki ba. Hausawa suka ce abin da babu ruwanka daɗin kallo ne da shi." Maman Faruk ta ce, "Don Allah faɗa min me yake faruwa." Matar ta taɓe baki ta ce, "Kina gida kina zaune, shi kuma yana faman yawon bin bazawara. In baki labari, kusan kullum sai ya zo wurin Munira, yana ɗauke da ledoji, ya buɗe gate ya shiga, sai ya jima sai ki gan shi ya fito da sauri ya shige mota." Zuciyar Maman Faruk ta fara up and down, kishi na taso mata, fiskar ta ɗaure ta mau kamar ba ta taɓa yin murmushi ba. Wata zuciyar tana son ƙaryatawa, tana hango fuskar Munira da halayyar mijinta. Ƙawartan na ganin haka ta ce, "To me yake zuwa yi? Abin da ɗaure kai, lokacin da Khalid yana nan, ai baya zuwa. Baya zuwa kullum a lokacin da Khalid yake nan. Kuma iyakarsa bakin ƙofar gida, amma yanzu da yake daga ita ne sai jariri, kila har zuwa uwar ɗaka." Tun kafin ta karasa maganar Maman Faruk ta ɗauke ta da wani gigitaccen mari wanda ya sa ta zabura. Jikinta yana rawa sosai da alamu tana cikin zafin kishi sosai. Bata ƙara magana ba, ranta yana suya, ta janyo gilanta ta yafa ta yi waje. Da sauri ta tsaida mai mashin ta haye ta yi masa kwatancin inda za ta. Har kagara ta yi, ta kai tana ta ayyana rashin mutuncin da za ta yi wa Munira. Mashin bai tsaya ba sai a ƙofar gidan Munira. Ta sauka ta nufi cikin gidan da sauri tana faɗin, "Ɗan jira na fito." Mai mashin ya ja ya tsaya domin dole ya jira kuɗinsa. Ita kuwa ta shiga ciki da ƙarfi ta fara ƙwala Munira kira. Munira ta fito cikin kwalliyar doguwar riga na atamfa da wallet ɗauke a hannunta. Tana ganin Maman Faruk ce ta ƙara yawa ta far'an fuskanta ta ce, "Maraba Hajiya, Maman Faruk, ki zauna bari na kawo miki ruwa." Maman Faruk na binta da wani kaskantaccen kallo, ranta na zafi ganin ta kwas kamar bata yi shekaru 40 ba. Tana jin wani irin mugun kishi, har Munira ta juya a tsawace ce mata, "Ba ruwa ya kawo ni ba, zuwa na yi da miki kashedi, babu ke, babu mijina, ki fita harkan shi, mijina na wane ni kaɗai. Wallahi idan kika kuskure kika ci gaba da kula shi, ba ni ba, Faruk zan sa ya zo ya koya miki hankali." Munira har wata juya yake shirin ɗaukanta, tsaban firgici, ta je da idanunta jajawur ta fara kallonta. Ita ce dai matar da idan ta same ta cikin damuwa take kwantar mata da hankali. Ita ce dai kuma matar da ta ɗauka tamkar ‘yar uwarta, tana iya faɗa mata kowace irin matsalanta domin ta bata shawara. Shekaru kusan 30 suna tare, amma kash yau gashi ita ke faɗa mata baƙaƙen kalamai, ita ce ke mata tunanin cin amanarta ko kuma tana son auren mijinta. Bata san lokacin da hawayen baƙin ciki suka zubo mata ba, ta matse lips ɗinta tana shashsheka ta ce, "Maman Faruk, me yake faruwa haka?" A zafafe ta ce mata, "Ban sani ba algunguma, na dai faɗa miki, ki daina kula mijina, munafukar banza munafukar wofi, butulu kawai." Munira ta ƙara fashewa da kuka tana kallonta, hawaye kamar famfo suna kwaranya akan fuskanta, ta ce, "Na zata ko wani ya faɗa miki wani abu game da ni za ki ƙaryata hakan. Wallahi babu wani abu tsakanina da baban Faruk, ki yadda da ni." Maman Faruk ta dogon tsaki ta girgiza kai cikin zafin kishi ta ce, "Shi ɗan ƙauye ko shekara nawa yayi a birni sai ka gane masa. Wannan abun da kika yi ya ƙara tabbatar min da cewa baki da gaskiya. Ki ji tsoron Allah ki kama kanki, ki sani duk lokacin da laifinki ya fito fili, hukuncinki shine jifa." Tana gama faɗan wannan maganar ta juya ta fita da sauri, tana ci gaba da huci, domin ji take kamar ta karairaya ta. Idan ta karairaya ta, za ta ga da me kuma za ta yi gadara ta ja hankalin wani ɗa namijin. Munira ta zauna ragob akan kujera tana kuka, tana mai maimaita zina a cikin ranta. Zina? Zina? Ni Munira? Zina? Ya Allah kana gani. Ta ci gaba da kukan bakin ciki. Maman Faruk ko ta koma gidanta. A rikice ta fara kiran baban Faruk, bai ko samu damar ɗauka ba har zuwa dare. Ya biya kai wasu Munira naman gasassan kaza da ya siyo musu. Da nasu ledan ya shiga yana ta sallama amma shiru. Munira tana jin shi ta ƙyale shi. Ji take dama za ta iya faɗa mai ba sa buƙatan komai a wurin shi domin ya daina zuwa kar abun ya yi tsauri. Haka nan ba don taso ba ta fita muryanta a shaƙe ta ce, "Ina wuni?" Ya ce, "Lafiya lau." "Lafiya lau kuwa, na yi zaton baku nan da na yi niyan tafiya. Ga wannan, ko akwai wani abin da kuke buƙata?" Cikin muryanta wanda ta sha kuka ta ƙoshi ta ce, "Babu." Ya ce, "To madalla, a gaida Walid, sai da safe." Ya juya ya fita da saurinsa. Tausayin shi ya kama ta, mutumin da bai yin minti 5 a gidan ya fita, amma har ake zargin sa. Ta girgiza kai ta koma cikin gida. Shi kuwa yana shiga gida ya wuce yara a falo, yayi ciki. Tana zaune tana banka mai harara ta tashi ta bi shi.
Yana cikin cire kayan shi ta shigo tana huci da haushi ta ce, "Ka dawo daga wurin karuwar taka?" Yayi tsaye yana binta da kallo. "Karuwa?" Ya maimaita a zuciyarsa yana kallon ta kamar marar hankali. Yana yamutse fiska ya ce, "Karuwa kika faɗa fa, Maman Faruk?" Ta ce, "Eh, karuwa. Me marabar macin da mutuwar miji ke sa ta fara bin wasu? Ko da yake ba laifinta ba ne, laifin wanda ke bibiyar matan abokinsa ne, shine mai laifin." Wani irin zabura yayi ya fiddo da ido ya je ce, "What?" Ya rago hannunsa a fusace, ji kake tas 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 ya ɗauke ta da maruka. Ta dafe kunci, idanunta jawur, amma sam ba ɗigon hawaye a cikinsu. Jikin shi yana rawa ya ce, "Da gani kin fara hauka, ki gaggawan dawowa cikin hayyacinki." Ta ce, "Ƙwarai kuwa, tunda ka samu wata, dole ka kira da mahaukaciya. Duk shekarun nan baka san cewa ban da hankali ba, sai yau, to tafiya ta zan yi, sai ka je can ka ƙara ta kai da karuwar taka." Ya ciji lips ɗinsa, jijiyoyinsa a waje. Ta yi wani irin juyawa da ƙarfi ta bar ɗakin ta nufi nata domin ɗaukar mayafi. Baban Faruk ya zuba wa ƙofan idanu, zuciyarsa na faɗa mai su mata idan kishinsu ya taso ba su da hankali ma bari har su yi amfani da tunani. Babu shakka wasu ne suka kawo mata labarin, ita kuma kawai sai ta ɗauka? Ya fara tunanin muryar Munira, anya kuwa ba kuka ta yi ba? Zuciyarsa na zafi ya fita ɗakin ya nufi nata. Yana gab da shiga ta fito a fusace yafe da gyalenta ta nufi falo. Yana tsaida ta ta ki sauraren shi, tana fita yana biye da ita har falo inda yaransu suke zaune suna kallo. Ganin halin da suke ciki ya sa Khalifa ya sha gabanta cikin magiya ya ce, "Mama, don Allah kar ki tafi." Sauran yaran suka tashi suka bar falon. ‘Yar babban ɗiyanta na zaune tana kallo, duk da bata san me ya faru ba. Amma gani take yi ya zalunci mahaifiyarta ne domin bata taɓa yin hakan ba. Baban Faruk yana bayan su tsaye, abin ya girgiza shi matuƙa. Ya ji, ya ji. Abin da bata taɓa yi lokacin yarantanta ba shine za ta yi shi yanzu. Ranta a ɓaci ta ce, "Ba ni wuri in wuce don ubanka." Khalifa ya langwabe kai ya ce, "Mama, dan Allah ki haƙuri, ku sasanta ba sai wani ya ji ba." Ta ɗaga hannu za ta kai mishi mari. A tsawace baban Faruk ya katse ta ya ce, "Khalifa, ba ta wuri ta tafi duk inda za ta." Khalifa ya mai da hankalinsa wurin shi, ya ɗaga masa kai ya ce, "Ba ta hanya." Ba dan ya so ba ya matsa, tana niyyar fita, Faruk ya shigo gidan, ya girma sosai har ya yi aure da yara. Ya tsaya kallon su ɗaya bayan ɗaya kafin ya ce, "Mama, lafiya, ina saki je da dare haka?" Ranta a ɓaci ta ce, "Ban sani ba, matsa min a hanya." Cikin sanyin murya ya ce, "Mama, ba zan bari ki fita ko ina ba, ki yi haƙuri don Allah." Tsayawa ta yi tana mai kallo cike da ɓacin rai. Faruk bai damu ba, ya kalli ƙanwar shi ya ce, "Ke, shiga ciki." Ta tashi ta wuce tana turo baki. Ya kalli mahaifiyar shi cikin ladabi ya ce, "Mama, don Allah ki zauna." Ta ki zama tana jin mugun takaicinsu, tana ganin don ba su san menene ya faru ba. Ganin dai ba za ta zauna ba, ya sa baban Faruk cewa, "Ka bar ta ta je ta zubar min da mutunci. Za ta dawo tana da dama nan gaba kaɗan. In ba shirme ba, ta ya har za a kawo mata wata magana a kaina amma kuma ta yadda? Kuma ki rasa wanda za ki zarge ni da ita sai Munira, wacce in ba ta dalilin amintaka ba babu abin da zai sa na je wurinta? To ki tafi duk inda za ki je ki je, kuma wallahi idan kika fita ba zan je dawo da ke ba sai dai 'ya'yanki su dawo da ke." Faruk ya ciji lips ɗinsa, zuciyarsa na masa zafi, ya ma za a yi ta yi wannan tunanin? Ya kalle ta a hankali ya ja hannunta, jikinta duk ya mutu jin cewa sai dai 'ya'yanta su dawo da ita amma ba dai shi ba. Faruk ya zaunar da ita ya zauna gefenta cikin sanyin murya ya ce, "Mama, idan har wani ya faɗa miki haka, to ba gaskiya ba ne, idan kuma ke kika yi tunanin hakan ba daidai ba ne. Kullum kina yabon babana, yau ɗaya kawai sai ki sauya, haba mama." Ta dafe kanta ta yi shiru, maganganun ƙawarta suna dawo mata. Zuciyarta na zafi, ta ɗago ta ce, don me zai rinka zuwa gidanta da dare bayan ya san ba kowa a gidan, kuma shi ba muharraminta ba ne? Idan wani abun zai bata, me yasa ba zai rinka aikan Khalifa yana kai mata ba? Idan ma ba zai ba wa Khalifa ba, ya ba wani a cikin ku mana. Ko ma dai menene, ai dai an gan shi ko yana zuwa gurin nata. Baban Faruk ya yamutsa fuska ya girgiza kai ya ce, "Ba wani abu makamancin haka a zuciyata. Tunda haka ne, daga yanzu zan rinka aiken Khalifa suna kai mata, shikenan? Allah ya kyauta." Ya juya ya koma ciki. Khalifa da Faruk na zaune suna jin bakin ciki suka ce, "Mama, dan Allah ki daina yadda da maganan kowa, mutane ba abun yadda ba ne." Ta yi tsaki ta tashi ta bar su ta shige cikin ɗakinta, ko ma dai menene ta yi maganin matsalan, idan har bai daina zuwa ba, za ta sani. Sosai baban Faruk ya yi fushi da ita, ya bar ko amsa gaisuwarta, ya kuma riƙa bawa Khalifa yana kai Munira sako. Wanda hakan ya yi matuƙar kwantarwa Munira da hankali. To sai dai mu ce Allah ya kyauta, saboda wannan matsala ta zargi ana fama da ita ta zama ruwan dare zan ce. Munira dai kina ganin rayuwa, shin koya za ta kaya a tsakaninsu? Domin jin yadda za ta kaya a tsakaninsu, mu tara a kashi na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allahu. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.